كوف وشام ذالهم ليس مغفلا، وذو النقط شين للكساء وحمزة وكوف مع المكي بالضاء معجما، وكوف وبصر غينهم ليس مهملا، وذو النبط شين للكساء وحمزة، وقل فيهما مع شعبة صحبة تلا، صحاب هما مع حفصهم عم نافع وشام، سما في نافع وفتى العلا ومك سأنكار وحق فيه وابن الألاء قل وقل فيهما وليحصبي نفر حلا. To kila da za mu ƙara ɗayan mai bakwai sai mu tashi wa mahama ko wa hirmiyun al-makki fihi wa nafi'un wa hisnun 'an al-kufi wa nafi'ihim ala. Imam Shatibi Allah ya masa rahma, kamar yadda ya fara gabatar mana abin da ake ce ramzu al-qurra da kuma ramzun ruwa, wasu haruffa da ya amfani da su ya ishara ya zuwa sauƙaƙe ishararsa ga ƙari'ai alƙurra a sab'a na littafinsa, Nafi ibn Kasir, Abu Amr ibn Amir, Asim, Hamza da Kisa'i, sannan kuma da rawuyansu, kowanne yana da rawuye guda biyu. A lokacin da yake yin waƙensa zai yi wahala koyaushe yake son ya ce Nafi'u ya karanta da kaza, sai ya ce Nafi'u, ko kuma ya ce malamin Madina, ko kuma duk sadda yake son ya ce Ibn Kasir ya karanta da ruwaya kaza, sai ya ambace shi. To saboda wahalar haka sai ya zaɓi wasu haruffa ya sanya su su zama su ne alama ga kowanne ƙari, kamar yadda muka karanta satin da ya gabata, ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala. Abajada, harufan abajada ya amfani da su, kuma sai ya sanya tsarinsa na kira na ƙari'ai. Ƙari'in farko Nafi'u shi yake da harafin farko na abajada, alhamza kenan. Sannan rawuyansa guda biyu da Ƙalun da Warsh sai su ɗauki haruffa na biyu da na uku, a ba ja. Kaga kenan Nafi'u da kaga inda aka sanya ramzi na kira'a aka sa alhamza, ana nufin Nafi'u ne. Ina fatan mun hakan nan duk inda kaga an sa ramzi na ba, ana nufin Qalun. Duk inda kaga an sa ramzi na jim, ana nufin Warsh. Saboda haka a ba ja ya zama na Nafi'u da rawiyansa, da haza ya zama dalun na Ibnu Kasir don shine na biyu, sannan ha shine na Bazzi, za kuma na Ƙumbul. Malamai suke cewa ya laita al'aks, da ma dai a ce Bazzin ne ke da za, Ƙumbul ke da ha. Nan kaga da ka ce Bazzi zai tuna maka zayun nashi ne. To amma tunda yana bin tsari, a tsarin da haza ha rawin farko, kuma rawin farko shine Bazzi ɗin, sannan na biyu shine Ƙumbul. To da haka da haka ya ɗauki waɗannan haruffan, a baja na Nafi'u da rawuyansa, da haza na Ibnu Kasir da rawuyansa, ha baya na Abu Amr da rawuyansa, ko sannan kalama na Ibnu Amir da rawuyansa, na sa'a na Asim da rawuyansa, ko fadaqa na Hamza da rawuyansa, sannan rasata na Alkisa'i da rawuyansa. Kaga ya kare zuwa rasat kenan. To da ya kai rasat sai ya zama sauran haruffan na abajadiyan ba su kare ba. Kuma yana da son har ila yau ya amfani domin ishara wajen lokacin da wasu ƙari'ai suka taru a wuri ɗaya. So da yawa za a ga mutane malaman Kufa suna yawan ittifaki domin maslahar gari, domin kuma dukkan su 'yan Kufa ne. Asim da Hamza da Kisa'i za ga suna yawan haɗuwa. To in sun haɗu yana musu ishara da harafi. Za ka ga da yawa Hamza da Kisa'i suna haɗuwa, sai ya samu wani harafi ya samu su. Da yawa za a ce Malamai shida sun haɗu sun yi ittifaki, amma Nafi'u ya fita, su ma sai ya samu harafi ya musu. To yana nan yana ƙoƙarin yin haka, sai haruffan suka ƙare, haruffan abjada. Ina fatan fahimta. Wannan sai ya wajabta mashi ya ƙirƙiro wasu kalmomi waɗanda ake cewa ar-rumuz al-kalimi. Akwai ar-ramzul harfi, akwai ar-ramzul kalimi. Ramzul harfi shine wanda ake amfani da shi harafi ɗaiɗai ga kowane ƙari'i, sannan kuma an yi amfani da shi domin ishara ya zuwa malamai shida, domin ishara ya zuwa abin nan in Hamza da Kisa'i sun haɗu shin, kamar yadda za mu gani, domin ishara idan malaman Makka, malaman Kufa sun haɗu da na Makka, malamin Sham ya haɗu da na Kufa, duk waɗannan ana ce musu ramz na harfi. Sannan akwai ramz na kalmi. Ramz na kalmi wasu kalmomi ne waɗanda ya ƙirƙiro, kamar su amma, kamar su haƙƙun, kamar su sihab, kamar su suhba, kamar su hirmi. Duk waɗannan yana ishara ya zuwa malamai a wurin ƙira'a. Saboda haka natijar da za mu samu a nan shine ramzi ya kasu kashi biyu a littafin Imamu Shatibi. Wannan darasin yana da matuƙar muhimmanci, domin idan ba a fahimce shi ba, nan gaba idan aka jawo baiti aka ce waye, sai ana a kama kallon wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kaga misali idan mun an ɗauko baiti wa ibja'uka Taurata ma rudda husnuhu wa qullila fi jawdin wa bil khulfi ballala. Kaga ibja'uka Taurata ma rudda husnuhu ramzi ne wanda yake mana ya amfani da shi a nan. Ma'ana kaga ra'un da an zo tun da rasat muka ce na Kisa'i ne da rawiyansa, kaga shi ke da ra. Kenan Kisa'i shi ya karanta Taurata da Taureta. Husnuhu ha zai kuma ma Abu Amr, kenan shi ma shi ya karanta Taurata da Taureta. Wa kullila fi jaudin, waɗanda suka yi takalili su ne fi da jaudin. Kaga fa yana nufin Hamza, jaudin kuma yana nufin Kalun. To waɗannan ramzin in ba a gane su ba, in mun je nan gaba zai zama akwai aiki. Saboda haka yana da lizimtar a gane, kuma da an faɗi harafi ka san nawa ne. Wannan kamar yana da kama da lissafi. Hasan ana yin lissafi, ana kaiwa wani lokaci wanda ana yin amfani da abin nan alphabet su wakilci figures, ko ba haka ba, wajen formula. To in mutum bai samu matashiya ba, sai ya zama ya ɓace daga nan. To ramzi ya kasu kashi: akwai ramzi na harfi, akwai kuma ramzi na kalimi. Ramzi na harafi shine abajada zuwa rasat da ƙarshen kuma abjadiya. Ramzi na harafi shine su irin su amma, irin su sihab, irin su hirmi, irin su haq, irin su suhba da sauransu. Sannan ramzi ya kasu kashi biyu: akwai ramzul infiradi, akwai ramzul jama'i. Ramzul infiradi shine ramzin da Imamu Shatibi ya amfani da shi domin ishara ya zuwa ƙari'i guda ɗaya kawai, infarada bihi qari'un wahid ko kuma infarada bihi rawin wahid. Idan aka ce alhamza, duk duniyar masu ƙira'a babu mai shi sai Nafi'u. Idan aka ce dal, duk duniyar masu ƙira'a babu mai shi sai Ibnu Kasir. Wa fi murdifina dala. To kaga ba wannan nake nufi ba. Misali kamar wa naqlu qur'anin wal qur'ani dawa'una, haka ana nufin Ibnu Kasir. To ramzul infiradi kenan. Ramzul jama'i shi kuma yana nufin inda aka samu ittifaki na malamai. Kamar yanzu misali a fiqhu, sau da yawa zaka ga jumhur, da an ce jumhur za ga mafi yawa yana nufin Imamu Malik, Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Wannan ba zai rubuta mana nan ba shi ba, sai dai tabarrukan in ya sa. So shi in aka ce jumhur a fiqhu, ko a fiqhu za a ga yana mafi yawa yana komawa Ga malamai uku banda Abu Hanifa. To irin haka sau da yawa za ka ga malaman Kufa, Asim, Hamza da Kisa'i sun ittifaki. To sai a ce masu ga ramzinsu. To ramzin da za a yi musu amfani zai iya yiwa na harafi ne, zai iya zuwa yiwa na kalma ne. Ina fata an fahimta. Kenan yanqasimu ar-rumuzu hasba al-isti'mal a cikin Shatibiyya ila qismayn ra'isiyyayn. القسم الأول: الرمز ينقسم إما أن يكون رمزا حرفيا وإما أن يكون رمزا كلميا. والقسم الثاني: الرمز ينقسم إلى إما أن يكون رمزا انفراديا وإما أن يكون رمزا جماعيا. Kaga wannan individual, wannan kuma collective, wannan kuma alphabetic, wannan kuma word na kalimi kenan. Kaga kalimi harfi, sannan kuma infiradi da kuma jama'i. Mun ɗauki infiradin a satin da ya gabata domin bai kawo su a baitota da yawa ba, a baiti ɗaya kawai ya kawo. Ya ce ja'altu abajadin ala kulli qarin dalilan ala al-manzumi awwala awwala, ya gama da Nafi'u ya zuwa Kisa'i da rawiyansu. Ina fata an fahimta. To sai kuma ya kawo wasu wato togaciya, ya ce duk sadda ya ambaci ƙira'a zai faɗi mazajenta. Mana duk sadda ya ce ya faɗi kalmar da aka yi saɓani a cikin Alƙur'ani, a bayan ambaton kalmar zai faɗi su wane ne suka yi saɓani. Duk kuma sadda ƙira'a ta ƙare a cikin baiti zai kawo wawul fasili. Saboda haka a cikin haruffan abajada a sani banda wawun. Shi ma wannan wani muhimmin abu ne. Abajada hawaza, ina fatan fahimta. To an cire wawun, shi yasa ya zama abaj da haz, amma da ya kamata ya zama abaja da ha wa, da sai ya zama wawun ɗin shine ramzi na kumbul, na abin nan na kumbul, domin Bazzi shi ke da ha. To amma tun da ya cire wawun yana amfani da shi a wajen bambancewa tsakanin kira'ar farko da ta biyu, tsakanin ta biyu da ta uku a cikin baitota, sai ya zama babu wawu. Sannan kuma ya kawo togaciya ta biyu cewa sai fa idan in akwai alamar saɓani, akwai inda babu kokanto, wani lokaci bai kawo wawan ɗin, sai zama bai sa shi ba. Sannan kuma ya kawo togaciya cewa wani lokaci za ka ga ramzi ya kwankoma, kada ka ji tsoro kuma kada ka samu damuwa, domin al'amarin ba abun jin tsoro ba ne. Wani lokaci yana cewa ulan, yana cewa hulan hula, kaga ha na Abu Amrin, ha ɗin kuma da na Abu Amrin. Ko kuma ya ce misali ulan ula, kaga ain na Hafs ne, kuma ain ɗin still na Hafs ne. Kamar yadda Qur'ani yakan faɗi haka, walaqad atina Musa alkitaba wal furqana, suka ce alkitab at-taura, al-furqan kadhalika at-taura, ba wai ya saba ba. To bayan ya kawo nan ne sai ya fara maganan amfani da ramz na harfi, amma kuma a jama'i ga malamai idan sun haɗu. Yace wa min hunna lil kufiyyi tha'un musallathan. Daga cikin ramzi ɗin akwai inda yake amfani da harafi na sa, inda malaman Kufa suka yi ittifaqi. Yani idza ittafaqa Asim wa Hamza wal Kisa'i ala qira'a fa innahu yurmizu ilaihim bis-sa. Duk inda kaga sa'un to yana nufin wato da Asim da Hamza da Kisa'i sun yi ittifaki akan wannan qira'ar. Ina fata an fahimci wannan. Sai ya ce wa sittatuhum bil kha'i laysa bi aghfala. Sittatuhum ay sittatul qurra, su shida daga cikin bakwai na qira'o'i, su kuma yana yi musu ishara da kha'un, harafin kha, idan sun yi ittifaki. Sannan shi kha'un din ya ce laysa bi aghfala, ba wohi ba ne. Ina fata an san wohi. Alu an bakin wohi. An bakin wohi ɗin nan da ake cewa ana nufin mara ɗigo. Kaga laisa bi aghfala ba wohi ba, ha'un din ba wohi ba ne, ma'ana yana da ɗigo.
Kaga shi ma wannan ta'akidi ne domin ya ƙara ƙarfafa maka kada ka ga an sa ha, domin in aka sa ha ramzi ne nawa? Ha wanda yake aghfal din.
Abi Amr.
Abu Amr, madalla. Shi yasa ya ƙarfafa ya ce laysa bi aghfala, domin ha ramzi ne na Abu Amr, amma ha aghfal, ha wanda yake mai ɗigo din ramzi ne na malamai guda shida daga cikin bakwai. Da ya ban mu a haka bai kawo istisna ba, da ba za mu gane su waye shidan ba, waye za a cire a ciki. Sai ya ce anaitul ula asbattuhum ba'da nafi'in, ina nufin waɗanda na tabbatar ɗin shida su ne shida banda Nafi'u kenan, da Abu abin nan Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Asim, Hamza da Kisa'i banda Nafi'u. Idan suka yi ittifaki Nafi'u ya zama ya saba masu, to yana masu ishara da kha'un a wajen ramzinsa na cikin baitinsa. Sannan sai ce wa Kufin wa Shamin zaluhum laysa mughfala. Malaman Kufa idan sun kai ittifaki a ƙira'a, ya zama ra'ayinsu ɗaya, ƙira'arsu ɗaya da malamin Sham. Malaman Kufa su ne Asim, Hamza da Kisa'i. Malamin Sham kuma shine Ibn Amir ad-Dimashqi ash-Shami. Idan suka yi ittifaki yana masa ishara su huɗu kenan, ina fata an fahimta. Su huɗu yana masa ishara da zal, shine ya ce zal ɗinsu laisa mughaffala, shi ma ba wahi ba ne, ba mughaffal ba ne, ma'ana yana da ɗigo, domin in ya zama mughaffal ya zama mai kenan, ya zama dal. Idan kuma ya koma dal ya zama ramzi nawa?
Ibn Kasir.
Ibn Kasir, ko ba haka ba? Da mun ya faɗa mana baya. Wa Kufin ma'al makki bi dha'i mu'jama. Malaman Kufa idan suka ittifaki da malamin Makka, malamin Makka shine wa? Waye malamin Ibn Kathir.
Ibn Kasir.
Kenan idan suka yi ittifaki su huɗu suka zama kira'ar su ɗaya da malamin Makka, to yana masa ishara bi dha'i mu'jama, da za'un mai ɗigo. Kaga nan shi ma sai ya ce mu'jam, domin ya nuna maka shine kishiyar mughaffal, ko shine kishiyar. Idan aka ce haza harfun mughaffal ko mughfal, yana nufin mara ɗigo. Idan aka ce mu'jam ko yana nufin mai ɗigo. Saboda haka idan da an cire masa ɗigo da zai koma ta. In kuma ya koma ta, ramzi ne nawa?
Hafsun Duri.
Madalla, domin yana cikin rawiyan Abu Amr, ko? Na'am. Wa Kufin wa Basrin, malaman Kufa su uku, Asim, Hamza da Kisa'i, idan suka yi ittifaki da malamin Basra, waye malamin Basra?
Abi Amr.
Abu Amr al-Basri, ko? Sai ya ce ghainuhum laysa mughfala, ghainun ɗinsu shi kuma ba muhmal ba ne, ghainun ɗinsu mai ɗigo ne, ba mara ɗigo ba. Inda muhmal ne da ya koma da ya koma ainun, kuma ya koma Hafsu a rawin Asim, ko?
Hafs,
Na'am. To kaga nan ya karantar da mu cewa a mafi yawan lokaci ana samun sadda malaman Kufa suke sun ittifaki. To in suka ittifaki sai a yi masa ishara da sa. Sannan ya mana ishara akwai ce akwai lokaci da yawa inda malamai shida suke ittifaki Nafi'u ya fita. Daga cikinsu, daga cikin wuraren akwai irin wa jam'an wa fardan fin nabi'i wa fin nubu'ati alhamza ghaira nafi'i nabdala. A kalmar nubu'a, nubu'ata, anbiya'a, misali nubuwata da anbiya'a da nabiyina, to duk malamai sun ittifaki akan ibdali. Shi Nafi'u ce a shi anbiya'a zai ce da nabi'ina da nubu'ata. To kaga nan ya saba malamai shida. To da yawa akwai inda yake saba malamai shida. To in ya saba malamai shida sai a mai ishara da kha'un. Idan su suka shida suka ittifaki sabaninsa sai a masa ishara da kha'un. Ya kuma yi mana ishara cewa sau da yawa malaman Kufa sukan haɗu da malamin wato Sham, su kuma sai ya masa ishara da zal.
Hakan nan malaman Kufa sukan haɗu da malamin Makka ya masa ishara da za. Malaman Kufa sukan haɗu da malamin Basra sai ya masa ishara da zai. To amma kuma kada mu je nan gaba kaga an samu gashi sun haɗin, amma ya yi ishara da ramzi da kuma ƙila wani abu, yana ƙoƙarin yi ne daidai da waƙa za ta daida masa, kamar yadda yake cewa wa rubba makanin karrar harfa qablaha lima aridun ay li aridun. Ma'ana duk sadda darura shi'iriya ta kama shi, ba ha dole ba ne sai ya bi wannan ka'ida. Yawwa, zai iya yin ishara ga malamin Makka da Makki, zai iya yin ishara ga malamin Makka da dal, zai iya yin ishara ga malamin Makka da kila sunansa in yayi, zai iya yin ishara ga malamin Basra ya ce Basri, ko kuma ya ce Ibn al'ala, ko kuma ya ce Walad al'ala, ko kuma ya ce Hala, duk yadda ya sawwaka. Zai iya yin ishara ya ce warshuhu, ko kuma ya ishara da abin nan jimun misali, wa mahayaya jibil khulfi. To duk yadda ya sawwaka haka dai zai yi. Sai ya ce wa dunnabta shinun lil kisa'i wa hamzati. Ma'abucin ɗigo shi kuma wane ne ma'abucin ɗigo? Shinun, harafin shinun ana amfani da shi domin ramzi, ishara ya zuwa Kisa'i da Hamza. Kenan malaman na Kufa sun samu saɓani, Asim ya fita. Idan ya nuna maka so da yawa, so da yawa zaka ga Asimu ya saba ma Hamza da Kisa'i. Saboda haka idan malaman Kufa suka samu saɓani na cikin gida, saɓanin cikin gida don duka su ‘yan Kufa ne, sai Asim ya fita, to amma da Hamza da Kisa'i suna wuri ɗaya, to sai musu ishara da shi ne. Daga cikin irin misalolan akwai a zai ba mu misali, ina misali a cikin abin da aka karanta?
Shilshila.
Eh?
Shilshila.
Shilshila. To abun bayan tukuna inda yake ishara da shi a wajen matsayin malaman Kufa, Hamza da Kisa'i. Ya kamata wannan kwakwalwar ta daɗa kamowa kai tsaye. Almuhim idan Hamza da Kisa'i suka ittifaki akan kira'a, yana musu ishara da shi ne. Sannan wa qul fihi ma ma'a shu'batin suhbatun tala, ka faɗi a cikin su su biyu ma'a shu'ba da Hamza da Kisa'i da Shu'ba, idan suka ittifaki a ƙira'a yana musu ishara da suhba ala wazni shu'ba, shu'ba suhba tala, haka abin yake. Kenan duk sadda kaga yayi amfani daga nan ne ya fara amfani da ramz alkalimi. Ayi lura, ramzul kalimi ya fara da kalmar suhba, domin me? Domin haruffan na abajadiya sun ƙare, kuma ga sauran buƙatar a ba da formula. Saboda haka sai ya samu wasu kalmomi yana amfani da su. Idan aka samu ittifaki tsakanin Hamza da Kisa'i da Shu'ba, Shu'ba rawin Asim, to zai yi amfani da suhba. Kada mu manta da Asim da Hamza da Kisa'i duka su malaman Kufa ne, sun haɗu su duka akwai ramzinsu. Asim ya fita ya bar Hamza da Kisa'i, ga ramzinsu a shi. Asim ya fita amma ba dukansa ba, ya bar Hamza da Kisa'i da ɗaya daga cikin ɗalibansa Shu'ba. Ina fata an fahimta. Kenan Hafsu ne ya saba musu, to sai a masu ishara da suhba. Sihabun huma ma hafsihim, akasin abin da ya gabata. A duka wannan hikima irin ba wannan bawan Allah makahu ruya annahu wulida a'ma, amma gashi yayi abin da ya gagari masu idanun karantawa. A yi lura da yake ɗaukar abin daki-daki cikin hikima. Kaga ya ba mu na malaman Kufa, sannan ya ba mu na idan sun haɗu da malamin Sham, na idan sun haɗu da malamin Basra, na idan sun haɗu da malamin Makka. Ina fatan fahimta. Sannan sai ya zo ya lura cewa kuma ai a cikinsu akan samu saɓani na cikin gida. Asim ya fita, to ga nasu.
Sannan wani lokacin sabanin yakan ragu, Asim bai fita duka, sai ya fita amma sai ba almajirinsa. To almajiran nasa guda biyu ne. Idan ya fita ya ba almajirinsa na farko Shu'ba, to sai a masa ishara da suhba. Idan ya fita ya ba almajirinsa na biyu Hafsu, sai a masa ishara da sihabun. Shi yasa ya ce sihabun huma, kenan huma Hamza da Kisa'i ma a Hafsihim, tare da Hafs. Kar kuma ka je da nisa, domin akwai Hafs na Abu Amr ko Hafs ne Turi, sai ya ce Hafsihim, Hafs ɗinsu dai na garinsu dai na Kufa ɗin nan dai. Ina fata an fahimta. To in aka samu ga Hamza, ga Kisa'i, ga kuma Hafsu, to sai a masa ishara da sihaba. Sai kuma ya ce amma Nafi'un wa Shamin. Idan kuma Nafi'u daga cikin wato malamin Madina ya samu muwafaka a kira'a da malamin Sham Ibn Amir Ashami, to su kuma sai a yi masa ishara da amma ya tasa'aluna. Amma din da ya ainun da mimu, ina fata an fahimta. Sannan sama fi Nafi'in wa fatal ala wa Makkin. Kalmar sama ita kuma ana amfani da ita idan Nafi'u da shi da Abu Amr da kuma malamin Makka. Waye malamin Makka? Ibn Kasir. Sai ya ce sama. Abinda kuma wani daga cikin wani abinda malamai suke amfani da shi, suka ce sama din su ne kuma Ahlus sama. Sama din kuma sama din da yadda ake faɗi, domin ai su ne malaman sama a tsarinsa, daga Nafi'u sai Ibn Kasir sai Abu Amr, kaga su ne a sama, to kuma su ne sama din. Saboda haka duk inda ka ga sama, to ana nufin malaman sama. Su kuma uku yawa suke cin kasan sama, domin su ne 'yan sama. Yawa ya ce nan baitocin da ka karanta mana satin da ya gabata a farkon Hamza, hamzatai ne min kalima wa tashilu
أخرى همزتين بكلمة
sama ko wa bidatil fati. Kaga sama din suke yi ko wa tashil
تسهيل أخرى الهمزتين.
Wa tashilu ukhra al-hamzatayn bi kalmatin sama, ma'ana suke yin tashili.
تسهيل أخرى في اختلافهما.
Fi ikhtilafihi ma sama. Kaga kenan a nan ba zai ce maka waɗanda ke yi Nafi'u da Ibnu Kasir da Abu Amr, amma yana cewa sama, ka gane su yake ne. Yawa sama fi Nafi'in wa fatal ala wa Makkin. Fatal ala shine Abu Amr, ko fatal ala ko Ibnu ala ko walad ala, ko ba haka ba, ko kuma Abu Amr, ko kuma Basrin, ko kuma ha, duk da shi ne.
وأبو عمرو.
Ko Abu Amrihim, duk inda ka ga daidai nashi ne. Sannan wa haqqun fihi, ita kuma kalmar haqqu a cikinsa, ad-damiru ya'udu ila aqrabil mazkur.
مكي.
Yawwa, wa Makkin, sai ce wa haqqun fihi ai fi Makkin wa ibn al-ala'i, da dan ala'i. Wai dan ala? Aha. Kenan idan malamin Makka da malamin Basra suka yi ittifaki a kira'a, yana masu ishara da kalmar haqqu. Ina fata an fahimta. Yawwa, qul wa qul fihima, takadirin abun qul fi ibn al-ala'i wa Makkin haqqun. Sannan wa qul fihima, kace a cikin su su biyu zuwa Da Makkin da ibn al-ala'i.
مكي.
Wal Yahsubi, wa Yahsubi? Eh, Ibn Amir. Sai ka ce masu nafarun hala. Idan aka samu muwafaka tsakanin malamin Makka da tsakanin Ibn al-Ala'i da tsakanin al-Yahsubi, wa Yahsubi? Malamin ƙasar Sham ko Ibn Amir. To su kuma sai ya ce masu nafar, kalmar da yake musu ishara kenan. Hala ya ce kai abin yayi daɗi, yayi zaki. Eh, wannan yabon kai ne, ba wai dan yana son ya yabi kansa ba, dan dai ya cika baitin kuma darura ce shi'iriya. Yawa, wa hirmiyun al-makki fihi wa Nafi'. Kalmar hirmi ita kuma yana amfani da ita idan malamin Makka yayi ittifaki Da malamin Sham da kuma Nafi'u. Na fatan fahimta. Wancan ya amfani da kalmar nafar idan malamin wato Makka Ibn Kathir kenan, da malamin Basra Ibn al-Ala'i, da malamin Sham al-Yahsubi, in suka ittifaki sai masu ishara da me?
Nafar.
Da nafar. To nan kuma idan malamin Makka da malamin Madina ko?
Na'am.
Makka da Madina.
Yawwa, Makka da Madina idan ta haɗe da malamin ƙasar Sham, su kuma sai ya masu ishara da hirmi. Saboda haka bambancin hirmi da nafar abu ɗaya, Makka ta shiga tare da Basra da Sham, ko kuma Madina ta shiga, ina fatan fahimta, tare da Makka sannan kuma da Sham. A ko'ina akwai Sham, a ko'ina akwai Makka, amma Madina da Basra su suka saba ma juna. Allah sa mun gane wannan.
Na'am.
A ko'ina akwai ƙasar Sham, domin wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul, sai ce wa qul fihi ma wal yahsubi. Fihi ma kenan makkin da kuma ibn al-ala, ko ba haka ba, da Sham.
Na'am.
Kalmar nafar tana gaskatuwa akan malamin Makka da malamin Basra da malamin Sham.
Na'am.
Ita kuma kalmar hirmi tana gaskatuwa akan malamin Makka da malamin Madina da malamin Sham. Kenan a cikin kowanne akwai malamin Sham.
Akramakallahu, na hirmi ɗin.
Eh, wa hirmiyun al-makkiyu fihi.
Fihi wa nafi.
Eh, fihi ma'ana fi yahsubi ko?
Na'am.
Yahsubi ba shi ba ne malamin Sham?
Shine malamin.
Yawa. To kaga ya shiga a cikin nafar.
Na'am.
Nan ko kuma
Ya kuma sake shiga a cikin hirmi.
Na'am.
Amma waɗanda suka fita, ina fatan fahimta, wanda suka yi saɓani su makkin ya shiga a cikin sorry, makkin ya shiga a cikin nafar, sannan ya shiga a cikin hirmi.
Na'am.
Ina fatan fahimta.
Na'am.
Mutum malamin Sham ya shiga a cikin nafar, sannan ya shiga hirmi. Ya fito?
Ya fito.
To amma wasu waye suka saɓani?
Ibn al-Ala.
Madalla, Basra Da Madina.
da Madina.
Mathematics ɗin ya fito kuwa?
Ya fita.
Ko kuma malam fihin tana komawa kan makki ne kawai.
Eh?
Kamar guda biyu ne.
Wancan na farkon Ibn al-Ala ne ya canza. Da aka samu Ibn al-Ala ya fita, sai Nafi'u ya shigo, sai ya koma nafa. Daga
Wa makkin wa haqqun fihi.
Na'am.
Kaga fihi nan makkin ko?
Na'am.
An gama da haqq. Wa ibn al-ala Yake ina zuwa.
Wajen hirmi ɗin nan ne malam. Inda Sham ya shiga.
Wa ibn al-ala'i qul ko wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i.
Na'am.
Haqq nan ya koma ga makkin, ya koma ibn al-ala'i. Wa qul fihi ma, fihi ma makkin kenan ko? Da ibn al-ala'i. Wal yahsabi Sham kenan ko?
Na'am. Nafar.
Nafar.
Na'am.
Wa hirmiyun al-makki fihi wa nafi'.
wa nafi.
Ko ba haka ba?
To fi ɗin nan lamirin hi ɗin yana koma zuwa ga Makkin ne.
Okay. Okay, mun tsallake makkin.
Eh, makkin shine aqrabul mazkur.
Ya kamata ya tsaya kan makkin.
Eh.
Yawwa.
Shine aqrabul
Eh, shine inda ya kulle. Wa hirmiyun lil makki fihi wa nafi'u.
Nafi.
Ma dalla. Kalmar hirmi sai ta tsaya akan mutanen Makka da Madina.
Makka da
Madalla. Wa hisnun anil kufi wa nafi'ihim. Ana okay. To kaga mun haɗe ramzin hirmi ya tsallaka ya zuwa Shami, nan kuskuren ya shiga. Yawa. Hirmi lil makki fihi wa nafi'u. Madalla. Wa hisnun anil kufi wa nafi'ihim ala. Sannan sai hisnun malaman Kufa da Nafi'u. Kaga ya fara da Nafi'u ya kuma kai ƙarshe Da Nafi'u.
Na'am.
Shi ya fita can, sannan kuma shi ya sake shigowa nan tare da mutanen Kufa.
Na'am.
Wanda yake nuna ma kaɗan kaɗan ne faruwar abu.
Na'am.
Yawwa, ahsantum al-idrak.
Na'am.
Wannan lissafin yana da kyau a riƙe shi sosai da sosai. A gane shi ƙwarai ƙwarai. Kuma kaga kamata yayi kila kafin mu ɗora karatun mai zuwa, in muka zo a a tsatsaga, ma'ana a yi tambayoyi.
Yanzu an nan daga wurin.
Saboda haka a yau kai tsaye mutum an ce waye wane ka ce kaza. Eh, yawwa, da an ce harafi kaza ka ce wane. Shi na harufan yana da sauƙi, amma na inda suka haɗu nan sai an tsaye da hankali sosai. Idan an ce wa su waye sahab, ka ce wane da wane da wane. An ce su waye nafar, ka ce su waye wane da wane. To kaga kalmar nafar ma tana da sauƙi, domin nafar a larabci yana nufin jama'a. Kuma dama jama'a, duk da yake akwai saɓani, yana farawa daga uku ne a yaren duniya. Shi kuma larabci jam'in sai na farawa da biyu. To Allah ya samu dace.
Na'am.
Malam, amma ɗan ɗarin ƙarshe na ɗan sake mun bayanin shi.
Wanne ne, malam Kabiru?
Wa hirmiyul makiyu ɗin.
Wa hirmiyun al-makiyyu fihi wa nafi'u. Kalmar hirmi ana yin ishara wato idan malamin Madina da malamin Makka suka yi ittifaki. Kaga ma sai kai amfani da kalmar haramai ne, Makka da Madina. Yawwa, hirmi kawai a huta.
Cikin su idan Nafi ya shigo cikin su kenan.
A'a, idan Nafi'u da Ibn Kasir sun yi muwafaka. Kaga Ibn Kasir shine malamin Makka. Nafi'u kuma malamin Madina.
To.
Yawwa, a yanzu dai kafin mu je gaba Abu Ja'far ya zo su yi jayayya.
Na'am.
Yawwa. To amma idan kuma aka ce hisnun, to shi kuma malaman Kufa da malamin Madina in suka haɗu shine hisnun.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah.
Sai reminder na a turuq ɗin nan da abiyat ba.
Hmm? Ya salam, baka tuna mun baka kuma.
Ai kai zaka tuna ne tun kan malam ya zo.
Ya Allah.
Kira su.
Ai tun da muka wannan kuma, tun da kuma na ce ka tuna mun, da na sa an kawo.
Okay. To insha Allah maybe next week.
Mhm.